Kai liman ma ya shiga jima'a a masallacin, an yi kiran sallah, har an yi huɗu ba, amma shi baya nan. Ya ma zo kai an tada sallah, har liman ma ya yi raka'a ɗaya. Kai bai ma samu raka'a ba. An gane? Shi me matsayinsa? Yace za a daraka al-masbuq raka'atan min al-jumu'a, idan mai wanda aka tsere mawa ya zo ya samu raka'a ɗaya na sallah ranar juma'a tare da liman, to shi da dama dama ya ce adafa ilaiha saniya ba'da salamul Imam. In ta kawai sai kawo kuma raka'a ɗaya shi ma cikakka, sai jingina da waccan da ya samu tare da liman, ya samu juma'a. A kalli abin da kyau, sai ya samu raka'a cikakka. Ya ake samu raka'a cikakka? Sai ya zo misali ya tarar da liman ya yi Allahu akbar yana kan ruku'i, yana sami Allahu liman ko subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Bai daga ba, shi ma zai ce Allahu akbar, shi ma ya duka. Ko ya samu faɗa ko bai faɗa ba, in dai ya kama gwiwar shi ya samu liman bai ɗago ba, bai ce sami Allahu liman hamidahu ba, to ya samu wannan raka'a din. Idan ko yana zuwa kawai ya yi yiwu, shi ma liman ya yi yiwu, suka haɗu a hanya, kowa shi ya ƙasa shi ya sama, to kawai bai samu wannan raka'a din ba, kenan bai samu wannan juma'a din ba. An gane? Na? A in babu kabbara harma da kabbara tafiya ruku'i, ai ba ai ba. Shi kabbara harma sai ka tsaya tsaf tukunna, ka tabbatar da ka ka ce Allahu akbar. Ka san misali yanzu me zaka kenan, me a gaban ka? Azhar ne, juma'a ne, la'asar ne, wa duk da kawai Allahu akbar kana sai tsaf, sannan kuma ka ce Allahu akbar ka tafi ruku'i. In ka zo kawai ka ce Allahu akbar ka tafi ruku'i, to ai ba a san wani kai ba. Da hasali ma kawai ce maka an san wanda ka domin shi ne ka kai na ruku'i ne, dan tafiya ka ruku'i. Kenan kawai baka da kabbara harama, juma'a ma gaba ɗaya baka da shi. Sai an haɗa wannan guda biyun tukunna. Ka zo ka zai Allahu akbar, sannan kuma ka tafi Allahu akbar ruku'i, sannan ka samu wannan raka'a din. An gane? To sai ne ya ce shi a dafa ilaya ko sannan kabin nan wa ajza'atuhu, idan ya ɗauko raka'a ɗayan nan bayan ya samu ɗaya tamma da limamin sa, to sai kawo raka'a ɗaya sai ya jingina da ta limamin shi, shi kenan ta yi samar, ya samu sallar juma'a. Da qaulihi, dan magana manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallama, man adraka min as-salati raka'atan, wanda ya samu sallah, wanda ya samu raka'a guda ga kowane sallan da ake yin sallah. An ko sanya ake samun raka'a shine ta hanyar ka samu liman a cikin ruku'i bai dago ba, to wani samu raka'a guda tare da liman, faqad adrakaha kullaha, to ya samu sallar nan gaba ɗayanta. An gane? Wa amma man adraka aqalla min raka'atin, wanda kuma ya kuskure samu misali abin da bai kai raka'a ba, ka sajada misali kamar kawai ya zo ya samu liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, aka tafi aka yi sujada tare da shi, shi wannan mutumin shine wani hawa, ko kuma ya samu misali ma sujada ma duk an gama, kawai ana zaman tahiya ne, shi ma ya tsaya Allah ko ya zana ya daga yatsansa yana tahiya. To duk irin waɗannan gaba ɗayan su haka nan, fa innaha yanwiha zuhran, to kawai wannan ba juma'a zai ba. Liman na cewa assalamu alaikum sai ya canza niyyar sa ya ce kawai yanzu ya samu azhar, azhar zai bi, azhar zai yi kawai, sai kawo raho'in da ake da su. Daman kawai da ya samu sauƙin shi ne ba sai ya kuma tada iqama ya kaza kaza abin nan shi ba. A kawai yanzu dai sai kuma ta shiga nan ya rasa juma'a, amma azhar zai karasa zai yi, sai ya kawo raka abin nan raka'a huɗu, shine wai tumha arba'an ba'da salami Imam, sai ya cimma ya cika raka'a sa guda huɗu bayan liman ya ce assalamu alaikum. Ka san nan ne gizo ke saka, shine matsalar mu, domin matsalar shine sallan ma ba a santa ba, balle ya za a gama lafiya da ita. Shine matsalan mutum zai kawai da gudu wuf ya jefa da duma sai ya tsaya kawai Allahu akbar ya abin nan, yana tashi kawai sai ya kawo ɗayan sai ya tafi, alhali kuma bai samu raka'a ba. Ba wannan ba wannan. Ka wato Allah dai halimu ne kam, Allah na da haƙuri. Da a ce makin nan tun a nan ake sa mutane maki, in ka zo juma'a kawai zaka tafi za ka gani kayi sallah ko baka sallah ba. Masu red ko masu red card, wanda za su ce kowane da red card a fuskar shi, ai suna da yawa. Abinda aka ce kana zaunan ma fa kana lafiya din komai da komai, yanzu liman yanzu kawai yana huɗu ba kana magana aka ce to sai ka samu red card. Balle kai ba ma zaunan kake ba, da gudu ka zo ka bugi mota ka ɗage aka ma yadda kai a hanya. Wallahi Allah ya tsare mana imanin mu kan wallahi.
To sai na tara ko ce wannan ta'addudu iqamatul juma'a fi baladin wahida. Wannan shi misali kamar to ya za a yi misali a ce mun gashi garin nan a ce masallatai juma'a yanzu dai akalla garin nan akwai masallatai kusan 150 na juma'a, kusan 150 za a samu na juma'a. Kamar misali to ya abun yake, yaushe ne ya kamata a ce a samu wani sabon masallaci kamun a yi abin nan, a ci a bar tsohon masallaci kafin a yi sabon masallaci a juma'a? Wannan shine matsalar mu. Yanzu za ka samu ko nan ɗan hayan nan, ɗan unguwan hayan malam menene Millennium ɗin nan, ka je ka gani masallaci nawa gare su. Wannan da unguwan malam misali ba a cika ba, ba shi ne Millennium City nan ba. To ka je ka gani masallaci nawa ne a gurin na juma'a kawai, ka je ka gani kuma wurin su nawa ne misali. To me yasa ya ake yi in an ce a samu sallar masallacin juma'a kuma an yi sallar ta ansu, wani hanya ake bi? Shine za mu gani. Yace idza lam yastimil masjid al-atiq, in dai aka samu masallaci wanda yake daɗaɗɗen da aka sani, lam yattasa, ba a samu daman yalwata shi ba, bi ma'ana ko ina an kasa yanda za a yi a sai gurin a buɗa don buƙatar mutane. Kuma shine amfanin gwamnan. Kullum gwamnan tana da wani irin authority da Allah ya bata. Ba ana baka sai ba na cewa wannan fili kaza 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 99 years ya waye kaza kaza. Wannan fa 99 in ba ta kama ba ne, in ta kama ko aka baka sai ba kuma gwamnan tana da buƙatar shi gobe, me zai faru? Za ta ansa. To shi amfanin masallaci shine in dai ana son masallacin ya zauna, to duk abin da yake kawo cikas na ƙara bunƙasa masallacin kawai ana iya maganin shi. In za a yi maganin shi, a yi maganin shi. Sai a ta buɗawa, sai a ta buɗawa, sai a ta buɗawa. An gane? To amma idan bai yiwuwa ba za a iya buɗa ba misali. Ko? Yace ala te walam yumkin tawsi'atu, bai a samu dama yin za a ce a wasa'a shi ma wurin ya ƙara bunƙasa, a ƙara fili da shi misali. Misali kaga nan mu Allah taimakon da Allah mana shine, kun san Allah ya gafarta masa Sardauna, Allah ya mishi rahama. Shi yanda yake nan mai jiki da kuma manufa mai faɗi, ko me zai yi yana sani haka nan a manufarsa a irin yanda yake. Kaga daga asalin masallacin can dan gurin ga can wancan ɗan ramin na gefen nan shine asalin masallacin. Amma duka kalli filin da aka bar masallacin wannan fa kawai na impossibilities, in wani abu dama ta samu cewa za a iya karawa, duk nan gurin gaba ɗaya an bawa masallacin nan. Ka kalli zamanin wancan fa ba su fa kai miliyan 1 a Kaduna ba lokacin, population nasu ɗin ba su kai wannan miliyan 1 ba lokacin. Amma can aka yi wannan masallacin, ya ce kuma a bar duk gaba ɗayan wannan gurin, ai yawa nan gaba insha Allah jama'a suna zuwa za sa ƙara shi. Yanzu ba gashi an ƙara shi ba, tunanin shi bai amfani ba. Ka kalli ABU Zaria, tun daga nan Zaria har shika har menene garin wannan ɗin nan Honto, har Honto ko da dai a ce har mai me sunan wurin gina masu noma nan ne, mai gane ne kuma ne gangara, yawa shi gangara misali, a ce ko da bakin rafin gangara ne kawai daga nan zuwa Zaria, mutum ya ce wannan gurin a tsoma da nan gurin, amma tun daga nan har can gurin mun buga yan baya, bai muku hankali ba, bai tunani ba. To kun san yanzu matsalar muke fama da shi, Allah ya tsare mana. Reserve areas, ai da Kaduna kowa san Kaduna ko akwai reserve areas a Kaduna. Shi da ya samu batu da ɗan gidan shi kaɗan a ciki, sauran kawai an sa babu waya an zagaye filin. Gashi nan za ma ka iya kiwon doki, za ka iya kiwon shanu a cikin gidan bature ɗaya. To da aka samu masu son sai sun zauna a gari suka zo, kuma ba su da manufa na fitar da mutane waje. Kada da ka zo kana gana suka ce kawai an yi ma san abokina gida a Kaduna, to ya za a yi a muje kawai sai aka initiating wani carve out. Kawai ku ji ba su suke wani abin ba da gangan ne ba, dan kawai abokin shi ne yake son filin kuma sai yake bashi a cikin gari. Ya za a yi kawai wannan gidan gwamnati kawai ni na gwamna a raba shi biyu, na baka rabi, kai ɗauki wannan, kai ɗauki tsohon gidan. Haka aka taimaka garin ko ina kuma aka fara, ko ina aka fara dai, ko daga aka ɗauko na idea din yanzu ya zama ko ina. Sannan ga albarkan da Allah ya maka Kaduna, ko waye sai yake gana da gida a Kaduna. Ko kai shugaban kasa ka gama a ina ne, sai kana da gida a Kaduna, domin Allah ya magarin albarka. Maimakon da a ce an kama hanya Duk wannan kaf out ɗin da aka yi, kana son gida ka nuna, to shi zan baka fili, sai ka ba su hanyar Zaria. Da yanzu ba tar da Zaria ba, ai ba za a tar da Zaria. Magana ma wani yan security wai kaza kaza, kawai kana tafiya kawai cikin gari ne abinka. To ala kulli halin shine kawai ana wasu a masallaci, ina akwai daman wasu a masallaci. An gane? Yace sai mene? Yace wannan jaza an tuqamu juma'a fi masjidin akar. In babu wannan misali bai yiwa a yalwata guri ya takure, to shikenan ya halatta sai a yi wani masallacin kuma a wani wurin daban. Shi sanya asalin masallacin nan ai da duk gaba ɗaya ko ina ake zuwa, Kano ake zuwa sallah, da Sardaunan da ministers ɗinsa da fam ɗinsa da kowa, duk Kano ake zuwa sallah musulmi. Sai a dawo, a je a dawo, a je a dawo. Sama ka san halin mu ne da kullum, irin abin da aka gada mana ɗin na masifa, na zagin manyan mutane, na rashin kallon mutuncin mutane. Kawai kana kallon in dai ba faci ɗin kuɗi da wani ba, shikenan kawai da kai da shi abin nan ɗin shi da bai da amfani. Sai aka so mazagin su daga Kano Road ɗin, ana cewa misali kamar yan NEPU suke zagin su lokacin nan, su ba suna NCNC ba, aka ce yan NEPU ne suke zagin su. Sai Sardauna ya ce saboda kyakkyawan manufa, ya ce mutanen nan kun gani mu shugabannin su ne, muna da kyakkyawan manufa a kansu, amma kuma kullum mun zo tare da su ibada muna rabuwa dutse hannun riga, muna tawa suna jefa mana maganganu, suna ma kaza kaza kaza, ba daɗi. Shin ba a sama mana inda ya kamata mu yi masallaci? Wannan kan ba maslaha ba, domin ka nemi zaman lafiya da talakawanka. Yana fa iya cewa kawai kowa ya yi mai kaza, ya a sama mana inda za a yi masallaci. Mallam Allah shi gafarta mishi da kanshi ya ga mu wannan magana, ba wai na ji ba wai labarin kallon ku dage ba ne ba. Da shi da magajin gari Sambo na wancan zamanin suka shigo cikin motar malam, ya yi timing din malejin motar shi don a sami accurate gurin da ya kamata a yi masallaci. Ya tsina daidai wannan tsaunin, aka ce a yi shi akan wannan tsaunin. Shi da kenan ana samun distance me ake buƙata tsakanin nan da nan nan a yi masallaci, aka samu wannan matsayi. Amen. Shi ne mana Madina ko aw masajidin bi hasab lahaja, ko kuma sauran masallatai ma suna iya su yawa ko wajen buƙatar mutane. Misali kamar yanzu ka san muna da matsalar kuma masu dawa karatun nan, kowa ya je Madina karatu, ko ya dawo Sudan karatu, ko ya dawo Masar karatu, sai yake sai ya zama limamin juma'a. Shi ne matsalan, domin in ba sallar juma'a kake jagora ba, ka da kowa. Eh, tun a ba dan Allah za a yi ba. Amma idan ka buɗe masallaci, in ka buɗe makaranta a gidanka, ka zauna a gidanka, mai son karatu ba zai zo ba. In kana neman jama'a ne, Allah ce man kana hijratuhu lillahi ko fa hijratuhu lillahi wa rasulihi, wa man kana kuma hijratuhu lidunya ba yusibuha. To in ma jama'a kake nema, an ka dan kafa makarantar gidanka za a tadda kai. Ka ce Allah kawai ya tara mutane, buƙata da kenan, mu zai tara maka. To amma sai a kowa sai masallaci. Za ga in ana neman liman masallacin juma'a, za ka ga ake samun applications. To irin shine yanzu a ko ina garin ya cika da masallatai, kuma har yana neman ya zama wani barazana, domin idan can ba shiri da wannan, nan ba shiri da wannan, yanda fa zukatan mamun suke nunawa a fili, haka me ke faruwa, zukatan limaman su haka suke tafiya. Wannan ko ba alheri ba ne a wurin mu da mu da musuluncin mu gaba ɗaya. Muna fata Allah ya mana maganin abun kan, Allah ya kawo mafita mafi alheri. Na'am, sai mene? Sannan sai na 10 ko kaifiyatar salatin juma'a. To ya ake yin sallan juma'a misali, ya ake yin ta? Yace kaifiyatar salatin juma'a hiya an yakhruj al-imam ba'da zawali shams, shine sai liman ya fito bayan rana ta goce daga tsakiya, kenan an tabbatar da zawali shams. Me ya zawali shams ne? An tabbatar da yanzu lokacin sallah azhar yayi, inda ba ran juma'a ba ne ba. An gane? Fa yarkhal minbar, yana tawa kawai zai sai ya hau makan minbari. Wa yusallimu ala nas, sannan sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, ya sallama ga mutane don a yawo da hankalin kowa cewa yanzu fa akwai ka'ida, liman ya hau kan mimbari, ko me kake kawai ka bari. Yanzu ne ake cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min al-jumu'ati fas'au ila zikrillahi wa dharul bay. Yanzu ne take kama kowa. Da ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ya zo kan mimbari, shikenan sai a so aiki. Me zai faru? Hatta idza jalasa fa abdal mu'azzin ko adanahu lizuhur, sannan sai ya zauna, bayan ya sallama kuma sai ya zauna abin saliman din, sai kuma mai kiran sallah sai ya soma kiran sallah irin kiran sallar da yake masalla azhar, shine adanahu lizuhur.
Fa idza faraga min azan, idan mai kiran sallah ya gama kiran sallan nan ko kama al-imamu fa yaqtubu an-nasa, sai liman kuma ya miƙe ya so magana da mutane. A sanda aka gama wannan liman ya miƙe ɗin nan, sanda aka so mu kiran sallah, ba wanda ke da haƙƙi da ƴancin magana in ba liman ba. Shi kaɗai yanzu hangi kana wani abu sai maka zauna, shi ba dama shi ne yake yi, ba mai gyara ba ne ba shi. To kai da kake wannan yawon shi maka zauna, ai gyara ka yi. Wani ya shigo zai musulunta, shi kaɗai za a yi magana cewar ya sa wani ya musulunta. Ba za ka sai kawai ga wani can a bashi wani, ga liman na huɗu ba a ba wani ya musulunta da wani ba. Ba mai ikon magana sai liman. Domin shi ne Allah, shi ne al'amir annahi a lokacin nan, shi ne mai sawa a yi ko kuma a hana a lokacin. An gane? Shi sanya akwai matsala wurin harkar aikin masu abin da neman taimakon mutanen mu nan, masu agaji da masu kama da su ɗin nan. Abubuwan suna da wahala fa. Za ga wani kawai shi ta kyamara ma yake ana sallah ko shi gyare gyaren kyamara yake waye kaza kaza ne yake yi, ko in ba ɗauki sallah ba me zai faru ba mu sani ba. Da san da ba a sallah ba a ɗauka sallah me yake faruwa mu sani ba. Kamata ya wannan duk abin nan ka yi saitin shi tun kamun komai yayi kawai, ko kuma automatically misa ba iya produce ma abu ne kam. Kuna da abin kawai kun ajiye, kun gama kawai ku je ku picking, ku editing, ku cire me kuke so me ba ku so kawai ku ajiye abun ku. Amma an zo sallah kowane mutum bai da daman yin wani abu idan ba liman ba. Kuma za ga sai ya gyara da duma nan, ya tashi ya wannan, ya kunna fanka, ya kada aka sai caribi ma in kana ja in man masal hasa hasa, an san hasa ko? Misali inda zaka sa goshinka, kaga kaman ga dutsen wannan in kasa zai cutar da kai. Ba an san matsayin kiwon lafiya a musulunci ba, in ka ce in ka shafe shi haka nan faqad laga, kai lagau. To wallahi kaza kana ta wannan sabon abin nan, abin nan haka. Shi ne ya faɗi bin nasa kam khutbatan ya fatatuha bihamdillahi wa sana alai, ya suma khutba nasa misali alhamdulillahi rabbil alamin, ya suma da gode ma Allah da yabon Allah. Shi ya sana wa salatu wa salamu ala Muhammadin abduhu wa rasuluhu, sannan kuma ya suma salati ga manzon Allah, ya yabo ga manzon Allah, ya tsaftace manzon Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Ka salati ga manzon Allah, ka tsaftace manzon Allah. Summa ya'izuna, sannan kuma sai ya wa mutane wa'azi. Me ya wa'azi? Shine ya nuna maka abin da ya kamata a yi na gargaɗi. Wa yudhakkiruhum rafi'an sautahu, yana tunatar da su abin da ya kamata su yi, kuma yana ɗaga muryarsa sosai yanda su ake kowa ya ji. Ɗaga murya irin na lalle wani fa abin nan da gaske ne, ba wai kana neman shi kamar kana mace ba, kana magana kamar kana rangadi, kana mana abin nan. Ba wa za ka yi mai yauki, ba a yin liman mai yauki. Ka zo kawai matsayinka maza maza, namiji ne ke kake magana da mutane kuma kana isar da saƙon Allah ne. A za mu sa ka sa maka liman mai murya mata, da me za ka ji? Fa ya'muru bil ma'ruf bi amrillah, ya umarni da umarnin Allah, wa rasulihi kuma wa min wa rasulihi wa nahyi, sannan kuma ya umarni da umarnin Allah da kuma umarni da manzonsa. Abinda manzon Allah ya ce, bi ma'ana Allah ya ce kaza, kuma zai ce mana Allah ya ce mana aina san ai kaza. Nan yayi kuma nan ce wa yanha bi nahyihi ma, kalli wannan da ke kun san mu kaidan mu kullun ɗabi'an almajiran tauhidi ne, muna da matsala da irin wannan kalmomi. Allah daban, laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Ba a hada damirin Allah da damirin wani Allah. An gane? In ka ce wa ya asihima, misali su biyu ko wa yan abin bi nahayihima, hannun su su biyu da shi da wa? Yana nufin da shi da manzon Allah. Manzon Allah ya ce a'a ba haka ba ne ba. Shi da kansa aka ce wata rana delegate sun zo sanda ake ƙoƙarin musulunta, jama'a sun zo ina afwajan afwajan, kabilun larabawa suna zuwa afwajan afwajan, kuma kowa ya zo sai ya tallata kanshi. Misali in ka sai ba da ba sai ne haka din ba. Ina ce wannan ga sunan kabilan nan Zamfarawa ne sun zo. A lokacin ne suna suka ba suna cewa suna da tauri, suna waye, suna kaza, suna me, su ne ba shi ne makaɗan suke gwadawa ba. To idan aka ce misali ayarin Zamfarawa sun zo, su ce mu wani yan Zamfara, mu kaza kaza, mu a ƙarfe zai kama mu in yaƙi na mu, misali haka ne, su haka gaban manzon Allah misali. To aka ce irin wannan na faruwa, kowa ya zo, kowa ya zo, haka nan haka nan. Sai wani suka zo da mutane, sai ya zo yana cewa shi yana son ya kira ni, sai ce ga manzon Allah na. Ya ce wa man yati ar-rasul faqad hawa, ko faqad rashad. Wa man yati Allah ko a wa man yati mai nasin ya tafi ƙarfin abin nan ba, ban san faɗa abin da ba daidai ba. Ba wani wanda ya san wannan baitin ne kamar abin nan. Eh? Wani shi ne ne?
Misali mu je da kawai, ya ce wa man yuti Allah wa rasulahu faqad rashad. Wa man yuti Allah wa rasulahu faqad rashad. Wanda ya bi Allah da manzon Allah ya shiryu. Sai ce wa man ya'asihima, nan ne matsalar take. Yasa damiri pronouns a wurin, ya ce wa man ya'asihima faqad ghawa. Yace wanda ya bi Allah da manzon Allah ya shiryu, amma wanda ya saba musu ya halaka. Yasa musu su biyun nan. Sai maza ya ce zauna kai, bi'sal qatibu anta, ya ce ijlis, bi'sal qatibu anta, zauna baka iya magana ba. Ka ce wa man ya'asihi, Allah kawai ake saba ma. Domin ka saba manzon Allah, wa ka saba ma? Allah ya saba ma. Ka ce wa man ya'asi, kaka ce wa man ya'asihi ma. To shine ka ce wanda ya yi wa man yadihi ma, a'a, kaka sa wannan abin nan. Kar ka sanya damirin Allah da damirin manzon Allah a haɗe. Kowa nashi daban. Allah Allah ne, laysa kamislihi shay'un. Manzon Allah manzon Allah ne, a cikin halittu babu kamar sa, sallallahu alaihi wasallama. Mun gane? To shi nan me kamata misali sai ku ce me kamata ya ce? Da kawai sai ya tsaya nan gurin. Yace rafi'an saqahu fa ya'muru bi amri Allah wa rasulihi wa nahy wa yanha. Sai tsaya nan kawai wa yanha. Ya umarni da umarnin Allah da umarnin manzon Allah kuma ya hani. Ba shi kenan ba? Duk wanda ya san me ake ce mishi larabci ya ce wa yanha, ba sai ya koma ya ce kuma da umarnin da hanin su da kuma hanin su ba. An gane? Ne abin da ya kamata shi wa yanha shikenan. Allah shi gafarta mashi, bawan Allah ne, wato yayi kuma na ƙoƙari ƙwarai da gaske. Allah shi yafi mana gaba ɗayan mu. Wa yuraghib wa yurahib, mutumin nan ya kwaɗe tas kuma ya firgitar ya tsoratar da mutane. Irhab ba shi ne terrorism ba, shi ne irhab, ya firgitar da mutane. Wallahi in ba ku bi Allah ba, wallahi duk wanda ya kaza kaza, mu dai mun gaya muku, Allah ka shaida mun faɗi musu. Irhab kenan. Ku yi abin da Allah ke so, Allah na da abin da zai baku, akwai azka, Allah ya shirya kaza, ya shirya kaza, ya shirya kaza a aljanna, akan wanda ya kaza zai yi kaza. Ya yi targibi, ya faɗi ta kenan. To shine aikin mai huɗu ba. Na gane? Wa yudhakkiru bil wa'd, ya magana akan magana alƙawarin da Allah ya bayansa, wal wa'id, da kuma kyacewar da Allah ya bayansa. Bi ma'ana wa'ad shine abin da in kai sallah ga abin da Allah ya shirya maka, ko maka ƙi yin sallah ga abin da shi ma Allah zai maka. Ya kyace ka cewa wallahi zaka zo ka same shi, shine wa'id. Wa yajlisu jalsatan khafifa, sannan bayan ya abin da yayi zafi, ya zafi sosai, sai dan zauna kaɗan, ya dan samu ya dan huce misali. Kun san mutum yana jan iska sosai, to sai dan zauna zama kaɗan haka nan, ya dan samu sakan haka nan, wannan ya sake dawowa cikin abin ɗinsa, kuma sai ya ƙara miƙewa. Summa yaqum musa'anifan khutbatahu, sannan sai ya ƙara miƙewa, yana ƙara sabon shiri akan huɗubarsa. Fa ya hamdulillah, ƙara gode ma Allah, wa yusni alaihi, sannan kuma ya yabo zuwa ga Allah. Wa yuwasilu khutbatahu bi nafsi lahaja, ya dai irin yanda yake huɗubarsa, irin yanda ya ɗazu, nafsi lahaja, kamar yanda ya soma ɗazu ɗin nan, ana fahimta shi, ana kaza kaza, jama'a suna firgicewa, suna samun kwaɗayi, suna to irin shin zai bi har zuwa ƙarshe. Ya ce wa zalika sautin ladhi huwa ashbaha bi sautin munzir jaysh, da dai irin wannan sautin nashi mai ƙarfi, mai kama da sautin mai kashedi akan gashi an kawo mana hari, shine munzir jaysh. An gane? Kata idza faraga fi ghairi tulin, har sai in ya gama huɗubarsa, kuma ba a ce ya dogo huɗuba ba. Shine matsalar fi ghairi tulin. Ka san me zaka faɗa, ka yi timing ɗin lokacinka, kar ka shiga cikin haƙƙin mutane. Idan mai free huɗuba ya shiga cikin lokacinka, kai ka ba shi dama. Domin duk wanda ke wani abu, in ka fito ba za a ce a bari ba. Amma kana cikin ɗaki kana zaune, suna ta abin da suka ga dama, an yi an yi, sun ƙi bari, sun ƙi bari, kuma ka fito ka shiga, kai ma ka shiga cikin lokacin mutane, to wannan laifin naka ne. Ko dai ka yanke shi don ka sami time ɗinka cikakke, ko kuma in ka haƙura ya shiga cikin lokacinka, to in ka zo sai ka deducting, ka yanke abin da kake iya yankewa, ka irin huɗubar naka don ka samu ka gobe ka sanya abin ka na timing ɗin mutane. Shine kar ka dogo huɗuba, shine da gairi ɗorin da yake cewa. Sannan nazala wa qamu wa aqama al-mu'azzin lis-salat, sannan to bayan ya gama wannan kuma sai ya sakko da kan minbari, shikenan kuma sai mai tada iqama ya tada iqama don ayi sallah. Shine lis-salat, tada iqama da za a ɗin nan don sallah ne. Shine ko ya ce sallah bin nas raka'atayn, sai ya sallaci sallan nan da mutane raka'a biyu. Muna ganin yadda ake yin sallar juma'a ne. To jawwazu fihi ma bil qira'a, sai ya jahar bihi ma, sai bayyana karatun sa da ina karatun nan, ya jahar bihi ma bil qira'a, sai ya bayyana karatun sa cewa bismillah alhamdulillahi rabbil alamin, kowa na ji. Domin kun san ba sallar azhar ake misali masallaci a ce bai cika ba, kana abin nan, ko kuma a'a, kowa yanzu an ce gari gaba ɗaya an taru, Ana son kowa kuma ya san me liman ke magana akan shi, domin hatta cikin nassin da zaka jawo, sura da zaka karanta yana da alaka da huɗubar da kai, domin a ƙara sa abin a cikin zuciya. Domin so ake yi kan jama'a kowa ya tafi ɗin nan kawai tafi da me ka faɗa. An gane? Ya abin da shi zaka ka dasa musu a cikin ransu. Wa yasin in so samu ne, bi ma'ana wa yasin zai kyau, in so samu ne, in so samu ne zai fi kyau an ya qara'a fil ula ba'd al fatiha bi sulh al a'la, bayan ya karanta fatiha bayan sai ce raka'a na farko ya ce sabbih isma rabbikal a'la. In so samu ne, an gane? Kenan in so samu ne yana yawa kuma a ce akwai munasaba ta wata aya da tashi da abin da kai magana akan shi, to sai ka ɗauko wancan abu shine hasan din. Wa fi thaniya bil ghashiya, ko kuma raka'a ta biyu sai ka halata ka hadith al ghashiya, raka'a na biyu kenan. Wa nahawha da dai masu kama da wa'annan, wanda muna fatan kuma kamar nan za mu tsaya insha Allah. Allah ya mana jagora, Allah ya shafa mana Qur'an mu. Sai mu so magana akan wutri nan gaba ko shine al-madda hadiya ashara fi salatul wutr insha Allah za mu gani. Tambaya ɗaya biyu in kuna da shi, in ba ku da shi kuma shi tunda sallah ne ba abin nan ba ne, ba magana aure ba ne ba. Ka san gidan kowa ce akwai rikicin aure. Na'am, wannan ya riga ka, bismillah malam.
Misali, ina na liman.
Abin bai da Allah.
A yi huɗu ba yadda kowa zai fahimci abin da liman ya faɗa ya tafi shi gida. Sai kasance na kalli mamuna ko masu abin da yawanci kamar misali sun ji larabci.
Yau 25 ga wata.
Ya 26. Ina yin huɗu ba ta da Hausa kawai.
A'a, ba ka iya ba. Bari in rubuta tukunna abin nan, bari in gama in baka abin nan. Wannan ɗin ma yana da cikin abin da ke da matsalolin mu ƙwarai da gaske. Abin da ke tambaya shine wanda ba su yi ba, cewa misali shine liman, kuma ana son huɗuban nan a fahimtar da mutane ne me ake cewa, ba mu ce shine saƙon ba, so ake aida saƙo ko? To sai gane misali kawai masallacin nan ai ba fa sa jin larabci, kuma shi huɗuban nan aikin larabci ne misali, zai iya kawai yin huɗubar da Hausa don a gane saƙon da yake badawa. Muka ce ba shine sunna ba. Asalin sunna shine kai irin yanda manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallama. Kun san mun samu kanmu cikin wata can shekarun baya in ba ku manta ba, da wannan firi huduban nan da fassara huduba da Hausa da duk ana yin su ne, duk ba cikin lissafi. Amma daga baya sai aka shigo da dan goya mutane har aka samu kaɗan da Hausa ko wani masallaci kaɗan da Hausa. Misali, Allah shiga wata mana duk na cikin abin da aka yi na tarbiyya, ka san ba za mu magana akai ba, mu za mu yi adalci akan shi. Amma yana cikin kurakurai. Sanda manzo Allah ya aika delegate ɗinsa, manzanninsa zuwa garuruwa da gwamnoni, kowannen sunan larabci kawai ya iya. Wani an tura shi Masar, wani ya tafi ina ne, ga sunan dai har Rome kai misali, tunda a lokacin mutanen duk mutanen da ke Siriya mutanen Rome ko? Amma ba shi in ka je ka kalli wani ya koya maka yaren garin ka rinka magana da su ba. Me ya sanya? Don manufa shine so ake harshen larabcin ya watsu, addinin ya watsu, don in ba da larabci addini ya watsu ba akwai matsala. In an ce kawai a bari kowa ya ɗauko yarensa ya fassara addinin ya miƙa, akwai matsala. Sai maza Allah ya ce kawai in ka zo kawai kai ka zo ne a matsayin kai ne musulmi, wanda ke son fahimtar addinin ka kuma ya son gane ka, ya ƙoƙari ya iya harshen ka. Kawai zo kawai zai larabcinsa ne ya faɗi abin da ya faɗa larabcinsa ya tashi. Ko kun gane ko ba gane ba, kun dai san musulunci ake magana. Ka gane? Da wani sai jama'a suna kawo uzuri cewa ai ka san jama'a ba su wa hana su ji larabci, wa hana su? Dukkan mun nan fa ba ni bai da lokacin sauraron ya koyi larabci. Larabcin nan yare ne, duk sanda ka bashi lokaci, ka bashi lokaci, wata 6 zaka kana jin abubuwa. Ai ba wani abu ba ne ba. Ka shiga makaranta mana, akwai adult class ga suna ana ta yi ko ina. Ko maganin ba kana jin yayi kunya misali ba, ka shiga islamiyya mana na adult class din. Amma ba uzuri ba ne ba a cewa jama'a kana musu huduban addini a huduban juma'a da Hausa. Gaskiya wannan ba uzuri ba ne ba. In ma ci gaba ki gani kamar to ci gaban nan ba irin ci gaban da ake tsammani ba ne ba, ya dai saba irin yadda ake tsammani, domin ba haka manzo Allah ya aika manzanninsa ba, kuma an san ya aika, kuma an ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mu shi abin koyin mu. Nan gani? Allah ya tsare mu imanin mu. Ba fasa ne an yi an misali an gama da Hausan wai juma'a ba ta ba. A kai ne dai kawai limamin ne bai yi abin da kamar shi za a tambaya yanzu tsakanin da Allah ne ake bin shi. An gane? Kun gane me nake nufi?
Haka in so samu ne, me ya kamata a yi? Firi huɗu ban nan sai a koma asali, domin wurin firi huɗu ban ake samu ana sai ka samu kawai shi dan ba shi ne limamin juma'a masallacin ba, sai ya faɗa da wani mutum a can unguwarsu, ko wata islamiyya sun bata mishi rai, ko wani mai gari ko unguwarsu, kawai sai ya ce a ba shi dama zai wa'azi, sai ya kaca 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 da mutane irin wannan firi huɗu ba din. To kai mai limanci, in ba Allah maka basira ba, ka zo ka warware abin da yi, kawai sai a ce ai a masallacin ka aka yi, bai bata maka aiki ba. To kawai a koma asali mana, kowa kawai sallar juma'a ta kawo shi, kowa da matsalar shi kawai. In kai nafila ka kai nafila ka zauna, in za ka ɗauko shalbi ka za ka ja tarbin misali, in ma ka ci masu yin shalbin ne, in kuma za ka karanta Qur'ani ka buɗe Qur'ani, amma da an ce liman ya shigo ka bar komai ka saurari liman. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم أصلح لنا أحوالنا وأحوال ولاة أمورنا. اللهم أصلح لنا أحوالنا وأحوال ولاة أمورنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.